Rahmatullahi barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda sanarwa ya gabata, a yara da suke karatu a nan masallaci suna karanta tun suna izifi 2, aka yi jarabawa, wasu suka samu nasarar zuwa izifi 3. Gashi Allah yau sun kammala izifi 3, an masu jarabawa, an yi musabaka, kuma yau za a rufe insha Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya sa albarka cikin karatun da aka yi, Allah ya ƙara masu fahimta, iyayen ma Allah ya ƙara masu wadata, mu ma Allah ya ƙara mana ilimi ga baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, takaitaccen jawabi kenan daga babban malami, wato kuma babban ladani, watan Kabir. Muna roƙo Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Kuna mai kamar yadda muke gani, taro ne na 'yan uwa ɗalibai da Allah ya ba su kammala izu 3. Karatun ana gabatar da shi ne daga bayan asuba kafin gari ya gama wayewa, sai kowa ya shirya ya tafi makaranta. Lallai ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba, muna roƙon Allah ya ƙara muku ƙoƙari da dagewa. Don haka za mu so mu shiga cikin makarantar kai tsaye, mu ga yanayin yadda ake ta fafatawa kuma yadda ɗalibai suke ta ƙoƙari, suke ta karatuttuka. Don haka za mu so mu kira wa'insu daga cikin ɗaliban domin a taƙaice su karanta mana Ƙur'ani, mu ji yanayin yadda ake ta karatun kuma mu nemi albarkar Alƙur'ani. Don haka zan fara kiran wato Husaini Usman domin ya karanta mana Alƙur'ani abin da don haka ta gabato domin ta karanta mana abin da ya sauƙaƙa daga Alƙur'ani.
Amina Adam.
Amina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا.
Cikin malam nawa ke rijista? Malam nawa ke rijista karatun makarantar nan?
Kyauta ne.
Kyauta? Allahu akbar. Ka tafi.
Allahu akbar.
Allah ya saka mu Malam Suleiman Kano da alkhairi. Allah ya saka mu Malam Kabir da alheri da suka assasa wannan alheri. Mai karatu na gaba shine na ga kamar Husaini Usman ya dawo ko? Ko bai dawo ba? To za mu je na uku, shine Abdurrahman Abdurrahman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
Hafsat Murtala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Na gaba shine karatun hadisi.
Bayan sauraron karatun Alkur'ani da muka saurara daga bakin ɗalibai yadda suke karanta Alkur'ani tiriyan tiriyan, kamar yadda Allah yake cewa warattilil qur'ana tartila, warattilil qur'ana tartila. Allah ya ce ku karanta Qur'ani daki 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 daki, a hankali da natse, babu cakuɗa ayoyin, babu haɗewa, babu sauri sauri, a bi shi a tsanake. Kai, masha Allah, gaskiya na ji daɗin wannan karatun. Allah ya ƙara muku albarka. Akwai ajanda mu na gaba, shine karatun hadisi, wato daga bakin waɗansu ɗalibai da za su fito su karanta mana hadisi. Don haka za mu fara da Ummu Kulthum Ridwan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salaka tariqan, duk wanda ya riƙe hanya, yaltamisu fihi ilman, yana tafiya neman ilimi a cikinsa, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah ya sauƙaƙa masa hanyar tafiya zuwa aljanna. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi.
Kai, wace zai shiga aljanna? Kowa yana so? Duk mai sai shiga aljanna ya ce Allahu Akbar. Ya daga hannun shi ya ce Allahu Akbar. To ku duba, sako ne daga ofishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa neman ilimi, in dai burin shi a rayuwa neman ilimi, ya zan koyi Qur'ani, ya zan koyi hadisi, ya zan koyi fiqh, ya zan koyi zikirai daga annabi. Manzan Allah ce Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. To kowa duk mai son shiga aljanna kar ya sake ya daina neman ilimi. Neman ilimi hanya ne da ke sauƙaƙe mutum shiga ina? Aljanna, ya shiga cikin sauƙi. Manzo Allah ce duk wanda ya fito yana mai neman ilimi to yana hanyar Allah har sai ya dawo. Kai, wannan hadisin in shi kadai kawai muka sani a neman ilimi to ya ishe mu mu dage, babu kasala, babu lalaci. Ka san wani sani zaka tashi sanyi sai shi ɗan ya riƙa ce ma kai ka koma bargo ko? To kakka yadda dama shi shedan bai so ka shiga aljanna ne, bai so mutum ya shiga aljanna. To kakka bai ma shedan duk sanyi, duk zafi, dar wato rana ko ruwa, kar ya hana ku zuwa neman ilimi. Akwai mai karatu na gaba, wato ita ce Fatima Murtala.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. An karɓo daga Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya koya Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Bukhari ya rawaito.
A takbir! Allahu Akbar! Kai, Malam Kabir ya haye. Malam Kano insha Allah duk sun haye. Kun san me hadisi ya ce? Khairukum a da sauranka. Ai sai ka zama malami ya kace khairukum man ta'allama alqur'ana
wa 'allamahu.
Mafi alkhairin ku wanda ya koya Qur'ani kuma ya koyar. Yanzu kai kana koya ne, ka fara koyarwa? To ka gani? An ce fa wanda ya fi kowa alkhairi ya fi shugaban ƙasa, ya fi waye, ya fi gwamna, ya fi kwamishina, ya fi kowa alheri, kowa. Manzo Allah ce wanda ya fi kowa alheri shine wanda ya iya Qur'ani. Gashi ya zo ya koyi Qur'ani, gashi kuma yana koyi da Qur'ani, ya fi kowa alheri. Ko a ranar kiyama makarantar Qur'ani daban ne, zaka riƙa hango su gasu can, gasu can, gasu can cikin haske, cikin annuri, cikin walwala, cikin sakin fuska, ga shekin fuska, ga waye da sauransu, masu karantar Qur'ani. Kuma sannan a ce su koyar, alheri ne. Kai idan mutum ya mutu ya rasu, in yana koyar da Qur'ani ko yana kabari zai riƙa samun lada. Ko yana kabari zai riƙa samun me? Lada, saboda ya koyar da Alqur'ani. Lallai ku dage ku iya Qur'ani, bayan kun iya ku dage ku koyar da wa'insu Qur'ani domin samun wannan falalan khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Qur'ani kuma ya koyar da wannan Alqur'ani. Don haka mu dage wajen magaman iya Qur'ani, kuma mu dage maga in mun iya magaman iya koyarwa. Mun ci wannan karatun?
Ko da ƙaninka ne a gida ba, ko da ƙannanka ne, ka tara su domin ka samu alherin nan. Yi ta koya musu, yi ta koya musu Qur'ani, yi ta koya musu Qur'ani, sai ka dace. Bari ba ku wani kissa. An ce an samu wani dattijo, tsoho ne da shekara 80 yana ibada, yana koyarwa, yana abubuwan addini. Aka je kiyama sai ya ga bai ga ladan shi ko ɗaya ba, duka ladan babu, amma kuma gashi ya shiga aljanna. Sai ka ce to ya kai ka? Sai ce wata rana ne ya zo wucewa sai ya ga wani bai iya Fatiha ba. Bai iya mai ba? Sai ya zo ya zauna ya dinga koya mai Fatiha nan, ya dinga koya mai Fatiha nan, ya dinga koya mai Fatiha nan. Da ƙyar da ƙyar wani mutum ya iya Fatiha. To wannan Fatihan da ya koya masa shine Allah ya kai shi aljanna. Kun gane wannan? Manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alquran. Waye bai so ya zama mafi alheri? Waye? Kuna so, kowa na so ya zama mafi alkhairi? To ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Nan kowa ya dage wajen koyon Qur'ani, kuma ya dage ya ga yana koyarwa, ko da kannan ka ne ka tara a gida, ka ta musu karatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Su ma suna amsawa. Ka ƙoƙari ka koya musu, da ka koyi ka koya musu, sai naka ya zauna, sai ka kannan ka ma sun fara koyon karatun Qur'ani, sai gidan ku ba ya zama mahaddata ma, ka haddace Qur'ani, kannan ka sun haddace Qur'ani. Waye bai san haka? Waye bai so? Kana so kai ka haddace Qur'ani, ka ga kannan ka ba su haddace ba? Kana so ka haddace Qur'ani, yaran ka ba su haddace ba? Kana so ka iya, to ka dage kai ma kana yi waya, kannan ka karka tattaro su kuna yi a gida. Allah ya sa mu dace. Ke ma ki ka tattaro kannayenki. Mai karatun hadisi na gaba ita ce shine Yunus Salih.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An Anas bin Malik radiyallahu anhu. An karbo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Rawahul Ibn Majah. Ibn Majah ne ya ruwaito shi.
A takbir. Kun ji sabon da ya gaya? Neman ilimi wajibi ne, farilla ne, dole ne sai kai ba. Dole. Kai bar ku ji abinda magabata suke cewa. Suka ce Ibn Qayyim ya ce shi fa ilimi ko yanda dan adam ke buƙatar ilimi ya fi yanda yake buƙatar ruwan sha da abinci. Yanda ya kamata mutum ya nemi ilimi ya fi buƙatuwan shi da me ruwan sha da abinci. Domin kala shi abinci in kana ci abinci so ɗaya a rana kullum ka ci so ɗaya so ɗaya so ɗaya za ka rayu ba ka mutu ba. To amma ilimi yanda ake so ka nema ilimi ya fi cin abinci. Ana so ko da yaushe ka timulmula rayuwanka ilimi. Safe neman ilimi, rana neman ilimi, yamma neman ilimi, dare neman ilimi. Haka ake so mutum ya rayu akan ilimi. Domin da ilimin nan ne mutum zai bauta ma Allah bauta ingantacciya. Domin Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halitta mutum da aljan ba sai don me bauta. To ita kuma bautan Allah ingantacciya ba ta yiwa sai da ilimi. Shi sa addinin musulunci addinin ilimi ne. Wahayin farko da aka fara yi me aka ce? Iqra, kai me? Iqra, kai karatu. Kaga ba a ce kai sallah ba. Ba a ce kai azumi ba a lokacin, ba a ce kai komai ba, me aka ce? Ayi karatu. Ashe karatu na gaba da me? Komai. Karatu na gaba da me?
Komai.
Kai ana so ka riƙa karatu kamar yawan numfashin jikinka. Neman iliminka ya zama kamar yawan numfashin jikinka. To shi sa farilla ne, duk wanda ya mutu bashi da ilimi ya shiga uku. Duk wanda ya mutu bai neman karatu ya shiga uku. Shi yasa ku riƙe wancan hadisin da aka ce mun salaka dariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu dariqan. In ka mutu baka neman ilimi ka shiga uku. Shi yasa muke roƙon Allah ya kashe mu akan tafarkin ilimi. Shi yasa wayansu hadisi yazo aka ce ka zama huɗu, kar ka zama na biyar. Ka zama huɗu? Na ɗaya, ka dage, ki dage ka zama malami. Domin alherin Allah yana tare ga malamai. Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu tsoron Allah na gaske, masu tsoron Allah da suka san Allah su ne malamai. Su ne masu kafa kowa daraja. Suna nan sai na biyu, sai ɗalibi. In baka zama malami ba to ka zama ɗalibi. Kullum kina cikin ta ɗauko Qur'anin ka, zan je koyi karatu. Kullum na dawo karatu, ina ka je karatu. Kun gano wannan? Sai na uku, ka zama mai himma.
Mai sauraro kai, mai sauraro, in ka ji ana karatu ka zo ka saurara. In ka ji ana karatu ka zama mai sauraro, ka riƙa saurarawa. A masallaci ana karatun bayan asuba, ka zo ka ji. Ka zo. An kira muhadara, ki zo, ko da na manya ne, ki zo ki zauna, ki shiru. Ki ji, kai ma ana karatu ka zo ka ji. Shine na uku, mai daraja na uku shine mai sauraro. Sai mai daraja na huɗu shine mai himma, yana da san abin a zuciyar shi, yana da wannan kwaɗayin wannan. Sai aka ce kar ka zama na biyar sai ka hallaka. Shine ba malami ba, ba ɗalibi ba, baya sauraron karatu, baya da kwaɗayin karatu, ya hallaka. Allah ka tsare mu.
Amin.
Kai ba mutum bai da ilimi ko gara jaki da shi. Ku ja wannan kai garbe mai tanjin shekaru ya ce ba a sai da ilimi haka arziki mutane da nan duniya da gobe kiyama. Ka tabbata kowa san ba shi da ilimi ba a dai gacin riba ta ba, da shi da jaki ba mai raba su in ba zancen rashin bindin nan ba. A tafi aka ce duk wanda bai da ilimi ba abin da ke raba su da shi da jaki sai mai bindi. Wa ke so ya zama jaki? Wa ke so ta zama jaka? To kowa ya kama hanyar neman ilimi. Ilimi, a nema ilimi, a nema ilimi, kaman ba kaman ma kai ana neman ilimi ne daga tsimman goyo har zuwa tsimman mai kabari, tsimman da za a kai ka da kafani, din daga tsimman da aka ɗauko ka aka haife ka, to daga rana ake fara neman ilimi, ba a denawa, ba a denawa har sai an ka mutu. Allah ya sa mu dace. Allah ka sa mu mutu muna neman masu neman ilimi. Allah ka ƙara mana jajircewa. Wata muna fata a yi ta neman ilimi a wannan masallacin nan, sai Malam Suleiman ya koma gefe ya zo ya ce wani zo ka ja sallah. Wata ran ma ya zo ce wani zo ka ja sallah. Duk kun zama malamai, kun zama karatu. Wani kai ranar kaza za ka riƙa mana azkar, wani za ka riƙa mana karatun sira, wani za ka riƙa mana karatun fiqhu, za ka riƙa karantar da mu riyadus salihin, wani zai riƙa mana tafsiri da sauransu. Ko kuma kuna nan gida kuna ta kwankwasa ma yara ƙanana, sai a ga yaron ki dan shekara 7 ya haddace Qur'ani, dan shekara 8 ya haddace Qur'ani. In kun haɗu sai ki ce ki yaron shekara shi nawa ya haddace Qur'ani? Shekara shi 10. Kai, ni nawa shekara 7. Eh mana, saboda me? Kuna da karatu, a dagiya ta neman karatu. Allah muke roƙo ya mana albarka. Akwai azkar da za a karanta, shine ajandar mu na gaba, wanda za a kira ɗalibai. Malam Kabiru, zaka amsa mic ɗin domin a gabatar da wannan karatun azkar ɗin. Na.
Akwai azkar ɗin da ɗalibai za su karanta, amma dukkansu za su kawo shi gaba.
Istiqazu minan nawm, addu'an tashi daga bacci. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Sai na biyu, azkaru lubsi sobi.
Azkaru libsi thawbi, addu'an sanya tufafi. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa.
Na'am. Du'a lubsi sobi jadid.
Du'a libsi thawbi jadid, addu'an sanya sababbin tufafi. Allahumma lakal hamdu anta kasawtani, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu.
Na'am. A nan dai za mu tsaya dangane da azkar saboda lokaci.
Gidan zikiri, in yaro yana yawan karanta zikiri, zai fita gida ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Na farko ya samu kariya duk yanayin barawon mutane, duk yanayin yan kankai, duk yanayin macuta, duk yanayin azzalumai, duk yanayin masu kwakwala ido, ya riga ya nema kariya daga Allah. Akwai ɗan yankan kan da ya wuce ya fi ƙarfin Allah? Akwai ɗan kidnapping ɗin da ya fi ƙarfin Allah? Akwai ɗan kwakwala idon da ya fi ƙarfin Allah? Akwai masu cutar da suka wuce Allah? Shi yasa wannan azkar ɗin ku riƙe shi, kariya ne. Allah ne zai kare ka, zai sa mala'iku su raka ka, babu wanda ya isa ya cutar da kai. Ka nemi tsari, ka nemi kariya a wurin Allah, Allah mahalicin kowa, Allah mahalicin duniya. Ku rawaita yin azkari. Za ka shiga bayi ka yi, aljanun nan duk za su gudu. Amma ka shiga wata yanka sai ka ga an maki ka, sai ka zama dolo dolo. Baka azkar. Ke ma sai kiga kin zama dole, kin fara azkar. In zaki sa riga ayi azkar, za a cire azkar, za a fita gida azkar, za a shiga azkar, an fito daga bayi azkar, an tashi daga bacci azkar, za a yi bacci. Ku riƙe azkar, kariya ne, babu kariyar da ya wuce wannan, babu shi ne.
Kun ji? Ku riƙe shi, kariya ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Mai maganan nan zan kira ki ki ci gaba da yi. Kun ga akwai makaranta ko sai mu sallame ku a tafi. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya kaddara kuka kammala karatun izifi 3. Insha Allah ta'ala kai tsaye ranar Alhamis za a fara izifi 4. Wannan izifi 4 suratul Mulk kenan za a ɗauko. In aka ɗauko za a kai Nuh. Daga nan sai a yi maraja'a ukun gaba ɗaya, sai zama an haɗa huɗu an yi maraja'a. Shi ma sai mu sake yin wani ɗan ƙwarai-ƙwarai musabaka, mu ɗan yi closing ɗin musabakan imu imu haka. Na biyu shine littafan da aka ba ku, idan aka ƙara duk abin da aka ƙara za ku je gida ku rubuta. Idan aka muku ƙarin aya 3, to za ku je gida ku rubuta aya ukun nan. Za ku zo da shi rana ta gaba, za ku ba malam zai sa muku hannu a ciki. In kun gama rubuta izifi ɗaya, ni kuma za a tattaura a bani gaba ɗaya. Sai in ɗauka in bi shi daki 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 daki, sai in cire maki. Wa ya fi ci? Wa rubutun shi ya fi kyau? Waye bai tsallaken rana kullum yana yi? Kyan rubutu zan duba tun da kwafa ake yi, kuma kar wani ya sa a taya shi. Duk wanda ya ba da a gida aka taya shi, to akwai ran da in na zo za a sa ku a nan ku yi rubutu. Sai in duba ya hamzan can yake da hamzan nan, ya alif ɗin can da alif ɗin nan, ya sadin ɗin can da wannan. Haka zan dinga duba rubutun. Ya yi ɗaya, kowa da kanshi zai yi a ga ƙoƙarin mutum. Sai a ware makin rubutu shi ma. Daga nan sai a ƙara zuwa a ja, sai a ƙara ware makin ja. Kun ga yanzu karatun ya fara girma. Irin wannan karatun da kuka yi, mun yi shi lokacin muna yara. Muna yara sosai, wuraren 2003 haka, 2002, 2003, lokacin mun gama firamare ba daɗewa. Akwai wani malami a unguwarmu a wannan shekaran ya zo yana mana karatun Ƙur'ani tun daga izu 1 muka fara, Malam Yusuf, Allah ji kanshi.
Amin.
Allah ya ramushe shi. Har muka kai izifi 60. Tun daga izu 1 ya fara mana karatu. Ya ɗauko mana amma muka dire, ya ɗauko Juma'a muka dire, aka ɗauko Rahman aka dire, Ahqaf aka dire, Yasin aka dire, har aka ɗauko izifi 40 aka dire, aka sake ɗauko Bakara aka zo aka haɗe izifi 60. Malam Yusuf mai mashin, mai beswa haka muke ce mai. Allah ya ji kanshi ya gafarta mai.
Amin.
A lokacin ne farkon gama izifi 60 a ajin. Muna da yawa, duka yaran unguwa ake zuwa. A hankali wasu na guduwa, wasu na nan, wasu na guduwa, wasu na nan. To in aka ci gaba, wanda suka gama izifi 4 suka yi da kyau, to lokacin da za a fara 5, in aka zaɓi wanda za su yi izifi 5, lokacin kuma sai mu ɗan canza musu lokaci. Saboda karatunsa ana son ya ɗan tafi kuma za su ɗan ƙara gudu. Za su ɗan ƙara gudu a karatu. Sai su ɗan bar wasu a baya wanda ba su dage ba. In aka ci gaba daga lokacin ma da kaina zan karɓe su, za a ci gaba da karatun ana yi. Har za a zo lokacin da ba a musu ƙari, su za su riƙa ƙari da kansu. Dan za a riƙa yin group da kyau, su iya baƙi da kyau, su iya ma kansu ƙari. Daga nan kawai ka ji yaro fi ya tafi 60. A lokacin kuma wanda ya ci na ɗaya, a yanzu ma dai wannan shine albishirin da zan yi, wanda ya ci na ɗaya a maza da wanda ya ci na ɗaya a mata, idan ba sa zuwa hadda, su je su nemi makarantar da suke son su yi hadda Alƙur'ani a Kwaro, ko ma a wani unguwa, ko ina makarantar take, su nemo makarantar kawai a zo a faɗa mun sunan makarantar. Insha Allah ta'ala zan musu rijista, zan ɗinka musu uniform, zan biya kuɗin makarantar har su gama haddan Qur'ani.
Allahu Akbar.
Wanda suka ci na ɗaya a yanzu. In kuma suna hadda, to ni ina son iyayen su mun alfarma, kuɗin makarantarsu daga yanzu har su haddace Alkur'ani, in Allah ya zan ci gaba da biya musu. Wanda suke na ɗaya a yanzu. Su wane ne suke na ɗaya?
Akwai Husaini Usman.
Akwai
Sai wa?
Sai akwai Ummu Kulsum Ridwan.
Ummu Kulsum.
To waɗannan yaran guda biyu, in suna hadda, to zan ci gaba da biya musu kuɗin hadda har su gama.
Allahu Akbar.
Ma bai musu ba suna son canji.
Kabbara.
To su zaɓi inda ya musu.
Ai, kabbara.
Amma iyayen su canza makaranta kawai a faɗa musu. Fatan mu shine su haddace Alƙur'ani izifi 60. Daga nan kuma a ci gaba da dagewa in Allah ya yarda, a hankali kuma za mu ga abin da zai ci gaba da yiwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Akwai Alƙur'ani da aka kawo. Malam Biliya da yake kulawa da 'yan amma, tunda yau ba walima 'yan amma ba ne, ya kawo izifi 60, ya ce a ba mu wanda ya ci na ɗaya. To sai zama to na ɗayan mu guda biyu ne, akwai na ɗaya a mata, akwai na ɗaya a maza. To amma ita kuma sai ya zama to na so da a cire cikin na ɗaya maza da mata a duba wa ya fi yawan maki. Aka ce makin su iri ɗaya ne. Makin su iri ɗaya.
Na ce to a duba attendance, aka ce zuwansu ma ɗaya. Dan muna attendance, ana kiran suna kullum sai an kira suna, aka ce zuwansu ɗaya. To da sai malam ya ce ai akwai wanda ya fi sammako rige-rigen zuwa, sai na ce kawai a bar wannan. Insha Allah za a ba su shi ma zan ƙaro Ƙur'ani ɗaya sai a ba su su biyan. Amma tun da yanzu mun riga mun tashi sai a sallami macen, shi namijin daga baya insha Allah sai in ba da sai ya karɓi alƙur'anin sa a wurin malamin su Malam Kabir ko insha Allah ita macen yanzu ta zo ta karɓi alƙur'anin ta.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tun da lokaci ya riga ya tafi. Wane sunan ki ma? Oke, ke ne na ɗaya? Tabarakallah. Kina zuwa hadda? Ina kike zuwa? Ummul Mu'minin. To shikenan. Sai ku yi magana, za kun fi ganin malam Ladan ko? Sai a faɗa mai. An ana bin ku bashin kuɗin makaranta ma za a biya insha Allah na hadda.
Masha Allah.
Gaba ɗaya.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kenan. Ki dage da hadda kuma ki izifi 60. Kun zama yara na yanzu na ɗaɗɗayan nan. Don na ƙwace ku a gidajen ku. Ko? Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Shi an jima ya karɓi naka wurin malam Ladan idan an tashi wurin malamin ku ko? Sannan su karan kansu malaman akwai su ma su ɗan karɓi kyauta na musamman irin abin da yaran suka karɓa, su ma wurin ba su makamancin wannan insha Allah. Kuma daga baya zan musu wani kyauta su ma malaman in Allah da wanda suka tsaya. Kasantar yadda na zo na ce ku tsaya ku yi, suka tsaya suna ta yi, wallahi ba sa fashi, ba sa latin malaman, kullum suna nan ana karatun nan, ba ran da za a zo a ce wai ba malam. Sun tsaya tsayin daka suna yi, kuma yaran nan sisi ba sa biya, amma malaman sun tsaya suna ta yi da gaske. Na ji daɗi sun faranta mu, ya nuna malaman suna da biyayya su tun da aka ce ku yi suke ta yi. Yaran ma ku ci gaba da biyayya kuma insha Allah ta'ala za a ga amfanin haka. Saboda haka yanzu dai kyauta na farko da zai zo shine a cikin masallaci, wanda zan so Malam Kamal sai ba ma Malladan wannan kyautar, a haɗa mai da nashi da na Malam Biliya insha Allah. Wannan.